Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama. Kashi na 23. Dawowarsa kenan har ya ga motar Momi a gidan. Ko da ya fakin ya shiga cikin gidan, bai yi tsammanin dama ganinsa a falo ba, kuma bai kawo komai a ransa ba, ya shige fat ɗinsa da niyyar ya canza kaya ya zo su gaisa. Ko da ya dawo fat ɗin Jamila ba sa ciki, dama yanzu ya san ba ta da wurin zama kamar lambu. Direct sai ya wuce can, ya isa daidai inda ya take zama, sai ya jiyo muryar Jamila tana faɗin, "Ni wallahi Momi ba za ki ƙara ɓatar da ni, babu inda za ni bare in sake shiga halaka. Haba Momi, me kike so da ni? Me kuma Yusuf da mahaifiyarsa suka yi maki a rayuwa kike son sai kin gansu cikin ƙunci? Wallahi akan wannan maganar ba zan bar ki ba, kuma babu sauran biyayya tsakanina da ke in dai har ta shirka ce. Ki duba ki gani, so nake Yusuf ya sake ni, amma saboda karamci irin nasa ya ce ba zai iya ba. To wallahi da ki cutar da Yusuf gwara ki kashe ni in huta da wannan fitinar taki." Ɗaga hannu ta yi za ta ɗauke da mari, taraf ta ji an riƙe mata hannu. Juyowa ta yi a fusace, Yusuf ne ke kallon ta ido cikin ido. "Momi, duk abin da ke faruwa tsakaninki da Jamila na ji, saboda haka Jamila bata cancanci bugu ba daga gare ki, dan kawai ta ce ba za ta aikata saɓon Allah ba." Sauke mata hannu ƙasa yayi, kallon shi kawai take cikin mamaki, ta buɗe baki za ta yi magana. Jamila ta yi saurin cewa, "Gaskiya ne Momi, Yusuf ya faɗa miki, amma wallahi ba zan ƙara aikata son zuciya ba. Kawai ki bar ni ma in yi rayuwata mai kyau kamar kowa." Juyawa ta ta kalli Yusuf, matsawa ta kusa da shi ta tsuguna ta haɗe hannuwanta biyu cike da kuka ta ce, "Don Allah Yusuf, ka amshi buƙatata, ko ka samu maslaha a rayuwarka. Duk yanda kake son zama da ni, mahaifiyata ba za ta bar ka ba, amma idan na nesanta kaina da kai, za ka samu sauƙi a rayuwarka, ka zauna da iyalanka lafiya. Amma zama da ni akwai matsala, don haka ka sauwaƙe mani aurenka, ka zauna lafiya." Shi ma tsugunawa ya ɗago ta ta miƙe tsaye, sannan ya kalle ta, wani sautayinta ya ɗarsa a zuciyarsa, sannan yau ne karo na farko da ya ji ta a ransa. "Jamila, ba zan sake ki ba, ina so ki sama kanki nutsuwa, ki sa ma ranki kuma mutuwa ce kaɗai za ta fidda ke daga gidan nan. Don haka ki daina maganan nan kawai dai, ki dai ci gaba da yin kyakkyawar niyyarki ta zama da ni da 'yar uwarki, insha Allahu babu abin da zai same ki. Lallai ke ma an gama da ke. Kai kuma munafiki, yaushe ka fara santa? To wallahi tun wuri ki nemi hanyar da zaki kama, don wannan ba mai ɓullewa ba ce. Kai kuma ka shiga hankalinka. Barin ganin na ƙyale ka yanzu kana faɗin maganganun banza, zan yi maganin ka." A fusace ta juya ta bar wurin rai ɓace, ita ko Jamila faɗawa ta yi jikin Yusuf ta fashe da kuka. Shi kuma haka ya rungume ta sosai a jikinsa. "Yanzu nan Hauwa abin da suka yi miki kenan?" "Eh wallahi Umma, yanzu haka ma mami cewa ta yi babu ranar komawa ta." "Tab, ai ko ki shirya, in Allah ya kai mu gobe zan turo a ɗauke ki ki dawo gidanki. Ni za su yaudara suna azabtar mini da ke? To zan yi maganin su daga shi har mamun tashi. Kada ma ki ce ma kowa gobe za ki dawo, har sai direba ya zo zan kira ta in faɗa mata. A aiko a tafi da ke." "Na gode ummata." "Haba Yusuf, saboda me zaka raba musu gida? Tun lokacin ma da take fitinar baka yi wannan tunanin ba, sai yanzu kuma. Ai babu mai takura ma wani tsakanin su tunda kowa faɗinsa daban." "Gaskiya ne, amma ka san wani abu ne? Yanzu na fi jin Hauwa. Don wallahi na lura yarinya ƙarama ce amma tana da zafin kishi. Tana iya ganin zaman lafiyar mu kaga ta ɓullo da wani abun, amma dai yanzu ya ka gani? Kawai ka bar su wuri ɗaya, kowa ta yi hidimarta, amma fa kai ma sai kana yi kana rage wasu abubuwa akan Hauwa. Don ka san babu daɗi cin fuska. Shawarar da zan baka shine ka daure ko yaya ne ka sa Jamila a zuciyarka. Ita rayuwa ana ƙyamar mutum ne a bisa wani dalili, amma idan mutum ya dawo hanyar daidai jan shi ake yi a jiki. Ka ɗauka zamanka da Jamila wata jarrabawa ce wadda kake ƙoƙarin cinyewa, amma gaba ɗaya kai da Hauwa nuna mata za ku yi kuna tare da ita, hakan za ta ƙara jajircewa wurin gudun duk wani aiki mara kyau. Ni kaina da Nabila ke bani labarin rayuwarta na ji daɗi a raina, kuma ba mu da yadda za mu yi da Jamila tunda gaba ɗaya jininmu ce, ita kanta Momi fa fasa yi mata addu'a za mu yi.
Allah shine ya san daidai, ita ma idan tana da rabo sai kaga komai ya zama tarihi. Allah dai ya sa mu dace. Amin Umar, na gode da ka tunasar da ni hakan, kuma insha Allahu zan bi abin da ka ce. Yawa bros, amma ya kamata ka ba mami haƙuri Hauwa ta dawo haka nan. Da ita ma fa kun shiga haƙƙinta. Na yi mamaki da Umma bata ji wannan tsarin naku ba. Ai ina ga mami ce ta hana Hauwa faɗa mata, kai ma ka san yadda take tsoron mami dan ba ta yi mata da wasa. Amma ni ma fa na gaji haka nan, ina son ta kusa da ni. Ga yaran nan na yi missing ɗinsu sosai, ni ina ga can ma zan kwana gobe mu taho. Ashe duk ƙarya ce abun, in ce za ka iya kai wata 3 kuna haka. Haba malam, sai ka ce ba Hauwa ba ce, kai ma ka san kawai na dai daure ne, kuma dan na san hakan za a yi. Da na bar maganar ni kaɗai ban kai ta gurin mami ba, amma ai dan ba ƙara wallahi na ji jiki. Baka ga har wata rama na yi ba saboda bani da wata nutsuwa? Umma ta yi mamakin ganin Jamila a gidanta, amma sai ta kauda abin a ran tabbas ta kanta cikin shiga ta kamala, abu na farko kenan. Sannan kuma yau wai Jamila ce ke tsugunawa har ƙasa tana gaishe ta cikin girmamawa, lallai ne akwai wani abu ƙasa. Allah ya jishe mu alkhairi. Jamila, lafiya dai? Ina haka yanzu da maraice? Murmushi ta yi kanta a ƙasa ta ce, Umma, daga gida nake. Na zo in gaishe ki kuma in nemi gafararki akan abin da na aikata maki ba daidai ba. Kuma ku yafe man ke da Abba. Ni dai na gane gaskiya, na tuba na koma ga Allah. Ina neman afuwarku. Ɗaga hannu sama Umma ta ce, Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna mini wannan lokaci. Jamila, tashi ki zauna kan kujera. Mun yafe miki duniya da lahira. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Na gode Umma, Allah ya ƙara girma ya sa ki fi haka. Amin ya Allah. Mami ta yi mamaki da Umma ta aiko aka ɗauki Hauwa, don wallahi ta so a ce Hauwa ta yi wata a hannunta don horo da kyau, amma ba komai. Ko yanzu dai ta ji a jikinta kuma za ta gyara halinta. Ko da Umma ta kira Mami tana ta faɗa, haƙuri Mami ta ta ba wa Umma. Momi dad ɗin su Nabila ya yi mata saki 3 sakamakon kama ta yi tana zuba masa magani a cikin abinci. Hankalinsa ya tashi sosai, shi yasa ya yanke hukuncin rabuwa da ita. Dama an ce 99 days for a thief, one day for the owner. Kuma ba ta da maɗafa. Su kansu yaranta gudunta suke yi, sai da Umma ta nuna musu ɓacin ranta sannan suke kula ta, don tana nuna musu dole su girmama tunda mahaifiyarsu ce. Shi kam dad ya har ya auri wata matar mai kirki. Su Jamila sun yaba da kirkinta, zama na jin daɗi suke yi sosai. Tunda Hauwa ta dawo ko musu bai ƙara haɗa ta da Yusuf ba, ita ma Jamila ta ja girmanta, zaman su suke yi na lafiya babu ha'inci. Hauwa ta zama barista, girma ya shige ta bayan twins ta haifi yara 4. Yanzu haka twins na hannun Jamila sakamakon rashin haihuwarta, kuma an tabbatar mata da mahaifarta ta lalace saboda magungunan da ta sha, shi yasa gaba ɗaya Hauwa ta tausaya mata. Ta shawarci Yusuf a bata twins su riƙe ta. Nabila tana da yara 4, biyu maza biyu mata, sannan Fatima na da 3 duk mata. Nafisa kuwa ba a daɗe da bikinta ba, tana da ciki yanzu. Haka rayuwa ke tafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Abubuwa sun faru da dama bayan wasu shekaru. Wata yarinya na hango wadda za ta kai 17 years tana saukowa daga matattakalar jirgi tare da wani kyakkyawan saurayi. Sai iyayensu guda manyan mutane su ma cikin haiba da kamala. Sai da na ƙura ido sosai na gane Minal ce da Afan. Ashe haɗin da Umar ya yi tunda aka haife su ya haɗu. Soyayya suke, don ma ita tana cewa ai ta girme su, amma dai duk da haka tana son abinta. To masu bibiyar littafin Tun Ina Ƙarama, an ce laifin daɗi ƙarewa. A daidai wannan gaɓar Sa'adatu Bello ta rufe littafinta. Da fatan mun ilmantu da darasan ciki, muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Kafin sannan ku ci gaba da bibiyar daddaɗan littafin nan Matan Aure, Zaurawa ko kuwa 'Yan Mata, wanda yake zuwar muku a wannan tashar wato Sanaz Nobel TV. Kada ku manta da subscribe, comments da likes. Sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode.